Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa, babi na 27. Fari a leda ta busa mana a fuskar mu. Take kanmu ya sara a lokaci guda sannan muka ji gaba ɗaya kamar ana hura mana wutar ƙiyayyar ƙasar Nijar ɗin a cikin ranmu. Mutumin nan ne ya kama hannayenmu sannan ya nufi marabar da ake shiga jirgin ruwa a shigo ƙasar Najeriya. Lokacin da muka isa bakin tekun mun tarar da har an loda wa wani jirgi kaya, irin wanda ake safararsu daga Nijar zuwa Najeriya. Ba mutane a cikin jirgin, daga matuƙin jirgin sai shi, wannan mutumin, sai kuma kaya a cikin buhuna wanda ba mu san ko meye ba. Isar mu bakin jirgin ke da wuya sai wannan mutumin ya hankaɗa mu a cikin jirgin. Sannan shi ma ya shiga kafin matuƙin jirgin ya kaɗa igiyar jirgin mu fara tafiya. Ban san adadin lokacin da muka ɗauka muna tafiya ba domin kuwa ana sanya mu a cikin jirgin kamar abin haɗin baki. Muka ɓingire muka fara barci ni da Hussaini. Ba mu tashi farkawa ba sai dab da asuba, shi ma iskar asuba ce ta hura mu. Sai dai abin mamaki ina farkawa na ga wannan mutumin da ya taho da mu a yashi a gefe. An mishi yankan rago daga shi har matuƙin jirgin namu. Nan fa hankalina ya tashi, sai dai wannan ba shi ne abin tashin hankali ba. Face buɗe ido da na yi na ga ba Hussaini, ba alamar shi a tare da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka na tashi ina kuka na shiga ƙwala wa Hussaini kira. Amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Na ɗan yi tafiya mai ɗan tsayi kafin na zo bakin titi da ban san ina ba ne. Zama na a gefen titin na ci gaba da shirga kuka ga yunwa da nake ji kamar na ci babu. Tun da rabona da abinci yau kwana 2 kenan sai zallar ruwa da yake cikina. Daga nesa na hango wata mota tana tahowa lokacin garin ya fara haske. Tashi ne inda na fara ɗaga wa motar hannu har mai motar ya wuce sai kuma na ga ya dawo da baya. Tsayawa ya a gefe na sannan ya leƙo kanshi daga cikin motar. Ashe ma motar kasuwa ce tare da tambaya ta ina zan je. Ƙarasawa na yi jikin motar ban yi magana ba domin ko ban san inda zan ce mishi zan je ba. Ganin na yi shiru ne ya sanya shi fara ƙoƙarin tayar da motar zai bar wajen. Sai dai da sauri ɗaya daga cikin fasinjojin motar ya dakatar da shi. Sannan ya fito ya ɗauko ni ya sanya ni a cikin motar. Kafin ya ce wa direban motar su tafi. Ba mu yi tafiya mai tsayi ba muka shigo cikin wani gari inda aka sauke mu a tasha. Zaria shi ne sunan garin da na ji an ambata. Rarraba idanu na shiga yi ina kallon duk mutanen da suke kai kawo a cikin kasuwar. Ji ne an dafa ni da sauri na juya inda na yi arba da wannan mutumin yana min murmushi. Kama hannuna ya yi sannan muka bar wajen, mashin muka hau inda muka nufi wata anguwa mai yawan mutane. Kai tsaye wani gida muka shiga mai zauruka har guda uku. Ga almajirai nan zaune a ƙofar gidan suna karatu. Wasu kuma a cikin gidan sai kaiwa suke tsakanin cikin gidan da zauren gidan. Abin da na lura da shi shine duk inda muka wuce almajirai sai sun tsugunna sun gaishe da wannan mutumin. Wannan shi ya min nuni da cewa malamin su ne. A cikin gidan muka yada zango a bakin rumfar wani ɗaki. Wata mata ce 'yar dattijuwa ta iso tare da kawo mana ruwa sannan ta zauna gefen shi tana mishi sannu da dawowa. Sai da muka ci abinci sosai na buɗe ciki na cinye abinci tas. Sannan mutumin ya ce a bani ruwa na yi wanka. Ai kuwa wannan matar da na lura matar shi ce ita ta haɗa min ruwan wankan. Sannan ta kai min banɗaki kafin ta shiga ta wanke ni tas. Bayan mun fito ne aka kawo min wasu kaya na sanya sannan mutumin ya dube ni ya ce daga ina nake. Shiru ne domin ina gudun kar na sanar da shi ya ce zai mayar da ni garinmu. Ni kuwa ban son komawa. Shirun da ya ga na yi ne ya sanya shi sake min tambaya sai dai take na ce mishi ni ma ban san garinmu ba. Iyayena kuma sun mutu sannan ban san ta yadda aka yi na zo wannan wajen ba. Sosai wannan mutumin mai suna Malam Umar da matar shi Talatu suka tausaya min. Tun daga ranar suka riƙe ni tare da haɗa ni da 'ya'yan shi. Sannan ya sanya ni a makarantar boko shi kuma ya shiga koya min karatun addini. A haka na taso gidan Malam Umaru inda ba za ka taɓa kallo na ka ce ba shi ya haife ni ba. Saboda yadda yake kula da ni fiye da yadda yake kula da 'ya'yan shi na cikin shi. A haka har na sauke littattafai da dama na addini, karatun boko ma alhamdulillahi. Na yi shi ba laifi inda har na kai matakin difloma. A sannan ne kuma Malam Umaru ya haɗa mu aure da 'yar shi mai suna Amra. Mun haifi Hisham da ita ne kuma haihuwar ta tsaya mata gaba ɗaya. Domin kuwa har Hisham ya kai shekaru 7 a duniya Amra bata sake ko ɓatan wata ba. Da haka ta roƙe ni alfarmar don Allah na ƙara aure. Da farko na ƙi yarda amma da mahaifinta ya sanya baki sai na auri Sa'adatu, mutuniyar kirki, domin kuwa bata ɗauki Amra a matsayin kishiya ba. Tana ba ta girmanta sosai sannan suna zaman lafiya fiye da tunanin mai tunani. Sa'adatu bata rufe shekara ba sai ta haifa min yaro namiji, inda na sanya mishi suna Umar, sunan mahaifin Amra. Bayan haihuwar Umar da shekara 2 ta sake haihuwar ɗa namiji.
Inda na sanya mishi suna Usman mai sunan mahaifinta. Tun daga wannan haihuwa ita ma shi kenan haihuwa ta tsaya mata. Sai da muka shafe shekaru 20 a haka ba a sake min haihuwa ba. Kafin daga bisani Amra ta samu ciki mai bala'in wahalar da ita. Ciki ya cika wata 9 inda ta zo haihuwa ta haifi 'yarta mace kyakkyawa mai kama da ita sak. Sai dai tana haihuwa da wasu 'yan mintuna Allah ya karɓi rayuwarta. Na yi kuka, Sa'adatu ta yi kuka. Iyayen Amra sun yi kuka har mun gode Allah. Ranar suna kuwa yarinya ta ci sunan mahaifiyarta. Alhamdulillahi, a ko'ina zan yabi Sa'adatu. Kuma ina sanya mata albarka domin kuwa ta riƙe Amra tsakani da Allah, kamar ita ta haife ta. Domin daidai da tsawa ban taɓa jin Sa'adatu ta yi wa Amra ba. Har zuwa ranar da Amra ta koma ga mahaliccinta. Daga baya ne kuma na gano cewar Hussaini yana cikin garin Zaria. Har unguwar da yake na gano. Amma kuma duk ranar da na niyyar zuwa inda yake sai na ji komai ya ɓace min. Ko kuma na ji kaina ya kama min matsanancin ciwo. Sunana kuma ya canza daga Hassan zuwa Kabiru ne a lokacin da na zo gidan Malam Umaru. Inda ya tambaye ni sunana shi ma na nuna mishi ban sani ba. Wannan dalilin ya sanya ya canza min suna na koma Kabiru. Ɗago kai Malam Kabiru ya yi sannan ya dubi ɗan uwanshi Hassan, wanda idanuwan shi ya yi jawur kafin ya juya ya dubi mutanen da suke wajen. Su ma ido ya yi jawur ya ce, "Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru da rayuwata bayan Adda Hafsatu ta raba mu da mahaifarmu." Kuka sosai su Gwaggo Sa'adatu suke da mahaifiyar Farida. Su ma su Umar gaba ɗaya idanu ya yi jawur, sai ajiyar zuciya suke saukewa. To amma Dad, kai ya aka yi kuka rabu da ɗan uwanka? Farida ta faɗa cikin rawar murya. Ajiyar zuciya mahaifinta ya sauke kafin ya buɗe baki ya fara magana. Maganar gaskiya ban san yadda aka yi muka rabu da Hassan ba. Kawai ni dai buɗar ido ne na ganni a kan gadon asibiti. Ga wani mutum da matar shi da kuma 'yar shi wacce bata fi shekaru 3 ba a gefensu. Kallon su ne inda na kasa furta komai, sai sunan Hassan. Ƙoƙarin tashi na shiga yi inda mutumin suka riƙe ni, ya shiga tambaya ta sunana amma shiru sai kuka kawai da nake ɗarkawa. Sai da muka kwana 2 a asibiti kafin aka sallame mu. Bayan an sallame mu ne suka wuto da ni gidansu da yake cikin garin Kaduna. Lokacin da muka zo gidan ɗaki guda aka bani, matar ta shiga ta min wanka ta bani kaya na sanya. Aka kawo min abinci na alfarma. Sunana suka tambaye ni inda na sanar da su sunana Hussaini kuma ni ɗan ƙasar Faransa. Domin ko ina yawan jin sunan garin a bakin mahaifinmu. Sai dai na sanar da su cewar iyayena sun mutu. Inda suka tausaya min suka riƙe ni har na girma na yi karatu tun daga matakin firamare har digiri. Duk wannan mutumin mai suna Alhaji Sani shi ya biya min kuma alhamdulillahi. Na kammala inda na yi karatu a fannin likitanci. Na auri 'yar shi mai suna Halima. Muna da yara biyu da ita, ɗaya namiji mai suna Khamis, yana ƙasar Bahrain yana karatu. Sai kuma Farida wacce ga ta nan a zaune. Aiki shi ya dawo da ni garin Zaria domin kuwa yanzu haka ni lecturer ne a cikin Jami'ar Ahmadu Bello da take garin Zaria. Lokacin da abin Amra ya faru ba na ƙasar, ina Egypt. Na tafi ƙarin karatu shi ya sa ban san ta ba, kuma ban taɓa ganin ta ba. Shiru wajen ya ɗauka aka rasa wanda zai ce uffam, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyar shi. Da ƙyar dai Justice Kabir ya buɗe baki ya fara magana. Gaskiya duniya marasa tsoron Allah sun yi yawa a cikinta. Yanzu ƙanwar mahaifiyarku ita ta yi sanadiyyar raba ku da mahaifinku saboda kawai son cimma wata manufa tata. Ya Allah ya Ubangiji ka ƙara buɗe mana idanuwanmu wajen fahimtar gaskiya da gane bambanci tsakanin duhu da haske. Tabbas duniya ta zama abar tsoro, yarda da amana sun yi ƙaranci. Wanda ba ka tunanin zai ci amanarka a wannan lokacin shi yake cin amanar taka. Shin ko mutane sun manta cewar akwai ranar sakamako? Akwai ranar da kowa zai tsaya a gaban Ubangiji ya kare kanshi akan abin da ya aikata. Ita ce ranar da baki ba zai magantu ba wajen bayar da shaida, sai dai wasu sassa na jikinka. Tabbas yanzu mutum ba abin yarda ba ne. Labarin Amra da kuma labarin ku da na ji ya sa ni na ji ba zan ƙara yarda da kowa a duniya ba. Domin kuwa wanda ya fi kusanci da kai shi ne ya fi saurin cin amanarka. Kaico rayuwa, Azra kin cuci kanki. Ni ma kuma na cuce ki da na kasa ba ki tarbiyya wadatacciya. Justice Kabir ya faɗa yana fashewa da kuka. Haƙuri Malam Kabiru suka shiga bashi sannan Malam Kabiru ya dube shi ya ce, A'a Kabiru, kar ka ce haka, domin kuwa ba duka mutanen duniyar ba ne aka taru aka zama ɗaya. A ko'ina akwai nagari akwai na banza. Kawai dai amanar ce ta yi ƙaranci. Amma akwai masu tsoron Allah masu amanar. Sai dai kuma a zahirin gaskiya ba su da yawa. Abin da ya fi sauƙi kawai shi ne mutum ya zamana mai riƙe sirrin shi.
Sannan kar ya zamana yana sakewa da kowa sosai, gudun abin da kan je ya dawo. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu, ya kuma ba mu ikon riƙe amanar duk wani wanda ya yarda da mu. Da amin suka amsa gaba ɗaya kafin daga bisani suka tashi suka ce bari su je su yi sallar azahar. Bayan sun yi sallar sun dawo ne Justice Kabir ya ce wa Malam Kabiru za su wuce Zaria a yanzu. Malam Kabiru ya so ya ce mishi su bari sai gobe, amma kuma ya ƙi yarda, ya ce yana da abubuwan yi a gidan. Haka suka raka shi motar shi ya shiga ya tafi, bayan ya ajiye wa Malam Kabir ɗin maƙudan kuɗaɗe. Su kuma suka koma cikin gida da shirin nan da kwana 3 za su tafi Nijar gaba ɗayansu. Shi ma Anwar washegari da safe ya musu sallama ya koma gida. Cikin kwanaki ukun da Malam Kabiru suka shirya suka tafi Nijar ɗin, da ƙyar suka iya gane unguwarsu saboda canje-canje da aka samu na zamani. Zuwan bai musu daɗi ba, domin kuwa sun tarar da labarin cewar mahaifinsu ya daɗe da rasuwa. Sai Adda Hafsatu da suka tarar wacce ta tsofe ta yi wata iri da ita. Allah sarki rayuwa. Ta haɗu da cutar hawan jini inda gefen jikinta ya shanye, ba ta iya komai. Kana dosar cikin ɗakin da take wani wari ne haɗe da zarni zai ziyarce ka, sakamakon fitsari da kashin da take a jikinta. Ga shi ba ta taɓa haihuwa ba balle wani daga cikin 'ya'yanta ya taimaka mata. Mutane kuwa ba wanda yake zuwa inda take cikin gidan ma tun daga gefe aka ware mata ɗaki, irin na langa-langa ɗin nan kamar wata akuya. Sosai su Malam Kabiru suka tausaya wa halin da take ciki. Wai Hausawa suka ce naka naka ne. Take Malam Kabiru ya sanya aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Sai dai asibitin sun ce ba za su iya mata magani ba, sai dai su tafi cikin Nijar. Hussaini cewa ya kawai su mayar da ita gida ta mutu. Amma Malam Kabiru ya hana. Ba don ran shi ya so ba suka wuce da ita Nijar ɗin. Domin kuwa shi kam Hussaini har gobe haushinta yake ji. Nan ma asibitin Nijar ɗin da ƙyar dai suka karɓe ta. Sai dai cikin dare Allah ya karɓi rayuwarta bayan ta gama iface-iface tana kiran sunan Hamisu da 'ya'yan shi a kan su yafe mata. Shi kenan rayuwar duniya ba matabbata ba. Ga shi dai Hafsatu ta rasu a lokacin da ta gama wulaƙanta kowa ya guje ta. Ta su waɗanda ta wulaƙanta ɗin su ne dai suka kawo mata ɗauki. Bayan wasu shekaru. Abubuwa da dama sun faru ciki har da auren Farida da Anwar da aka yi, Amira kuma da Inspector Rashid. A lokacin har Amira ta haihu 'ya'yanta biyu duka mata, inda ta sanya musu suna Amira da Amra. Su ma a ɓangaren Anwar da Farida sun haihu sun haifi 'yarsu ɗaya kyakkyawa sak. Farida ita ma ta ci sunan Amra. A ɓangaren Justice Kabir ko garin Giwa ya je inda ya gina makaranta guda mai sunan Amra Memorial School. Sannan bayan haka ya nema wa Usman aiki a wani kamfani da yake cikin Kaduna na yayan shi. Shi ma Malam Kabiru yanzu rayuwa ta canza musu. Domin kuwa yana ta samun ci gaba ta ko'ina. Ga shi ɗan uwanshi Hussaini sosai yake kulawa da shi. Sai dai har zuwa yanzu Malam Kabiru ya ƙi komawa garin Zaria. Yana Potiskum a cewar shi ta fi mishi daɗin zama. Sai dai yana zuwa jifa-jifa wajen iyalan Malam Umaru, tunda shi kam ya rasu. Komai dai alhamdulillahi sai godiyar Allah kawai. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Fansar Fatalwa. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Gaskiya littafi ya yi daɗi kuma ya yi ma'ana, bai yi yawa cancan ba kuma bai yi kaɗan cancan ba. To sai ku kasance tare da ni a cikin wani shirin na gaba insha Allahu. Duk da dai gashi nan ina karanta muku A Daren Farko da Mata Uku Gobara da Mijinta Ce. So yanzu mun gama Fansar Fatalwa, Mijinta Ce, Mata Uku Gobara, a dalilin A Daren Farko su ne za mu ƙarasa yanzu insha Allahu. So sabida zuwan azumi yanzu za mu rage fasting na dare ma za mu maida shi da dare sosai sabida asham. To Allah dai ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga wucewar shi lafiya, ya sa mu yi ibada karɓaɓɓe. Amin ya Allah. Ina ganin comment ɗinku ina jin daɗi sosai. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci ya bar tare ba. To masha Allahu.